Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. A halin yanzu ana ƙoƙarin aiwatar da wani shiri na ƙara horas da wasu ƙwararrun likitoci ta fuskar kula da jijiyoyin zuciyar ɗan adam a birnin Xiamen da ke lardin Fujian a gabashin ƙasar Sin. Ta yadda waɗannan likitocin za su samu damar ƙaro ilmomi a fannin kula da jijiyoyin zuciyar ɗan adam tare da amfani da su wajen ƙara inganta lafiyar ɗan adam a duk faɗin duniya. Shirin, wanda ake kira Heart Sapling a Turance, ya samu halartar masana daga duk faɗin duniya, wanda ya kasance ɗaya daga cikin muhimman nasarorin da aka cimma a yayin taron kolin ƙasashen BRICS da aka yi a birnin na Xiamen a shekara ta 2017. Asibitin kula da masu kamuwa da cutar jijiyoyin zuciyar ɗan adam da ke ƙarƙashin Jami'ar Xiamen ya ƙaddamar da wannan shirin a shekara ta 2022. Kuma tun farkon farawa, makasudin aiwatar da shirin shine karɓar matasan likitoci daga ƙasashe mambobin ƙungiyar BRICS don su shigo ƙasar Sin samun horo. Daga bisani kuma, sakamakon ƙara cika alkawarin da ta yi a kan shawarar samar da ci gaba ga duniya baki ɗaya, wato GDI a taƙaice, ƙasar Sin ta faɗaɗa shirin Heart Sapling da ke kunshe da wasu ƙarin bangarori. Kawo yanzu wannan shirin ya tattaro masu samun horo guda 13 daga wasu ƙasashe bakwai zuwa birnin na Xiamen na ƙasar Sin. Kana za a ƙara karɓar mahalarta daga sassan ƙasa da ƙasa a nan gaba don ci gaba da taka muhimmiyar rawa a ƙasashe daban-daban.